To Allah ya kawo mu cikin Ramadan. A Ramadan ɗin kuma Allah sai ya keɓe wa'ansu darare guda 10, ya ce wayannan dararen suna da falala, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a wannan daren aka saukar da Ƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan daren ya fi darare 1000 daraja. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. To yana yiwuwa ya zamanto a maran dararen ko 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9, amma galibi an fi rinjayensa akan 27, daren 27. Shawaran da zan ba 'yan uwa musulmai, ya zamanto kowanne musulmi ya yi ƙoƙari domin neman wannan lokacin, domin falala ne mai girma, in ta wuce ka babu ita, baka san ko za ka kai shekaran gaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Lailatul Qadr imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya dace da Lailatul Qadr yana sallah, to an gafartar masa duk zunubinsa da suka shige. Sannan zai samu ladan shekara wajen 83 ko da abin da ya kama da haka. To kin ga shekara 83 ba kowa yake samun sa a rayuwarsa ba. To Allah ne ya yi bonus ga wannan al'umman domin mu tara ladan da za mu je mu samu kanmu gobe kiyama. Sallan da ake yi ko da yana da ɗan wahala, ana jan surori masu ƙarfi, ana jan dogon lokaci, to kar mutum ya ƙosa. Idan muddin yana da lafiya, ba da rashin lafiya ba ne zai hana shi, to kar ya ƙosa, ya tsaya ya gudanar, domin ibada ne na Allah ta'ala, kuma da shi ake samun gidan aljanna. Irin yanayin da muka shiga a wayannan dararen, Allah subhanahu wa ta'ala yana sauraron mutane, yana sauraron bayinsa. Abu na farkon da zan kira su akai ba wai addu'an ba, tuba daga zunubin da mutum yake yi, domin galibi zunubin shi ya janyo mana wannan bala'i. To idan mutum muddin ya riga ya tuba a wannan watan, ya gyara tsakanin shi, alakan shi da Allah mai kyau, to anan kuma ya gabatar da addu'an, sai addu'an ta samu shiga. Don haka lalle ana buƙatar cikin Ramadan da wajen Ramadan musulmai mu zamanto masu ɗabi'a mai kyau ga makwabtanmu wanda suke tare da mu wanda ba musulmai ba. Allah ya ce ku kyautata musu, Allah yana son masu kyautatawa. Dan saboda haka kyautata musu za a yi, kar mutum ya ci amanansu, kada ya ci dukiyansu, kada ka zage su, kar ka zagi addininsu. Allah ya hana zagin addininsu ma.